Fitacciyar jaruman nan da aka fi sani da Zee Zango ta warware zare da abawa akan abin da yake faruwa da ubangidanta, wato Adam A. Zango. Bayan wanke kansa da ya yi a gurin al'umma a shafinsa na TikTok dangane da sunan da ake masa na mai auri saki, yayin da al'umma suka yi wuce a kansa. Wasu suke ganin rashin dacewar haka, yayin da wasu kuma suke ganin akasin hakan. Ba a gama wannan ba wata sabuwa ta ƙara bullawa. Dalilin damfaran da ɗan damfara ya yi ma Umira, wato matan Lilin Baba. Masu iya magana dai sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga bayani daga bakin jarumar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai da kuka sani, sunana Zainab Salis, wadda ake kira da Zee Zango. Dan Allah dan Annabi jama'a ku yi haƙuri. Akwai wani abu da na ga yake ta faruwa, ko kuma in ce an kira ni an gaya min yana faruwa. Mai gidana, wato Adam A. Zango, ya fito ya yi wasu maganganu akan issue n gidansa don ya wanke kansa a wurin jama'a. To ana cikin haka ne sai kuma wani abu ya ƙara bullo kai wanda naga mutane suna ta comment, suna ta zagi, suna ta zagi. Duk da dai abin zan iya cewa ya shafe ni, bai shafe ni ba. Dalilin da yasa ya shafe ni, saboda har ga Allah ni bana ƙaunar rigima, bana so a ce can side ɗin da can side ɗin ba a shiri. Kuma wanda ya kira ni ma shi kanshi ba ƙaunar abin yake yi ba, kawai dai shi ma ba yadda ya iya ni. So Adamu Zango ya fito ya yi maganan abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalansa, kawai sai aka samu wani mistake, mistake, mistake aka samu. Ummi Rahab za ta sai gold a hannun wani a social media, ya damfare ta kuɗin wannan gold ɗin. Da ya damfare ta kuɗin wannan gold ɗin, sai mijinta, wato Lilin Baba, ya je ya kai ƙarar wannan mutumin, aka yi tracking ɗin shi har aka kama shi. Da aka kama mutumin, to Lilin Baba gaskiya baya Twitter, baya yin Twitter, amma akwai wani wanda yake handling Lilin Baba a cikin Twitter. Sai ya kira sa ya gaya masa cewa ga abin da ya faru da Ummi kaza da kaza, yana so ya yi posting ya ce Allah ya tsara Ummi daga sharrin 'yan damfara, yanzu haka an kama shi. Shi kuma wannan wanda ya tashi ya je posting din, sai ya je sai posting din, ya yi rubutun upside down, wanda gayi nan za ku gani akan screen ɗina yanda ya je rubutun. To da yayi wannan rubutun, su kuma fans, ko kuma in ce al'umma mabiyanmu waɗanda suke bibiyan mu, sai suka yi tunanin ai Lilin Baba ya rubuta wannan abin ne saboda issue ɗin da yake faruwa da Adamu Zango. Gayi nan in kun karanta za ku gane me aka rubuta. Duk wani wanda bai san abun ba, bai san yadda abin yake ba, dole zai ce Lilin Baba ya yi abin ne saboda Adamu Zango. To no, ba wai ina so in fito in wanke Lilin Baba bane, ko kuma in fito in wanke Ummi Rahab. No, ba haka bane. Ina so mutane ku fahimta sannan ku gane cewa ga dalilin da yasa aka yi wancan post din, ba dalilin Adamu Zango ba. Dan Allah a daina haɗa rigima, a daina haɗa tashin hankali, dan Allah dan Annabi. In mutum bai san abu ba, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Ga yadda case ɗin yake: an damfare ta gold, an je an kai ƙara, an kama mutumin, mijinta ya ce a rubuta a Twitter, shi kuma mai rubutun ya je rubuta ba haka ba. Dan Allah mu sani mu gyara.
Da wannan muke kira da mutane da su kasance masu kyautata zato a koda yaushe. Idan wannan shine shigowarka ta farko, ka daure ka danna mana subscribe, like, ka yi comment, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za ku sani. Bamalli TV ta ku ce.